أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ci gaba da karatunmu na Muktasar al-Akhdari. Muna cikin halka ta biyar yanzu insha Allah, wanda wannan halka ta biyar a halka ta huɗu Allah ya ba mu nasara, ya ba mu iko mun kammala magana akan farillan alwala ga baki ɗaya. Yanzu za mu shiga sunnonin alwala. Yawwara, sunnonin alwala malam ya ce mana wasu na Nuhu, amma sunnoninta bai faɗi nawa ba ne ba, don a ɗazu a farillai ya ce mana guda bakwai ko fara'idul wudu'i sab'un ko. To amma nan cewa sai ce mana wasu na Nuhu bai faɗa mana ba. To mun ƙirga mu gani mana nawa ne. Gasul yadaini ilal ku'aini inda shuru'i ɗaya, wal madmadatu biyu, wal istinshaqu uku, wal istintharu huɗu, wa raddu mashir ra'asi biyar, wa mashul uznaini shida, wa tajdidul ma'i lahuma bakwai, wa tartibu bainal fara'idi takwas. To kaji ko? To guda takwas ne. Sai ce to wasu nanuhu sunnonin sallah arwalla guda takwas ne. Gaslul yadaini ilal ku'aini inda shuru'i. Na farko akwai wanke hannu zuwa idan sau kafin a fara alwallar. A nan idan mazubin da mutum zai yi alwallar da shi buɗaɗɗen mazubi ne, to in hannun shi ba a wanke yake ba, to ba zai fara tsoma hannun a ciki ba ya ɗebo ruwa, sai dai ya riƙa tuntsirawa, ya riƙa tuntsuro shi yana wanke hannun don kar a je da dauɗa ya sanya. Amma idan ya tabbata misali ya shiga ban ɗaki, da ya fito sai da ya tsaya wanke hannun shi tas, sannan sai zo zai fara alwala, to wannan babu laifi zai iya tsoma hannun shi a ciki. An fahimta? Abin da dai ake so a tabbatar hannun yana da tsarki kafin a sanya shi a ciki. To tunda yanzu alwala za ka yi kuma baka tabbatar da hannun yana da tsarki ba, kuma za ka riƙa sa hannunka ne cikin ruwan kana ɗebowa, misali ga wanda ba da buta yake ba kenan, wani gwangwani ne ko wani roba ko, to wannan sai ya tuntsira, ba hannun zai tsoma a ciki, sai ya tuntsira ya wanke shi, sai ya wanke na dama sau uku zuwa wuyan hannu, ya wanke na hagun sau uku zuwa wuyan hannu, sannan kuma sai ya ci gaba da tsoma hannun, babu laifi. In kuma dama a buta ne shikenan ba magana, tunda kullum tuntsirawa ne za a yi ta yi, ba za a sa hannu a ciki ba. To wanke hannu zuwa idan sau, wato zuwa ƙarshen tafi kenan, sau uku na dama, sannan sau uku na hagu. Sannan wal madmadatu, sai kuma kurkurar baki, ita ma sau uku. Wal istinshaqu, sannan sai a shaƙa ruwa, a shaƙa shi a hanci. Mutumin da ba azumi yake ba ana so ya ɗan shaƙe shi da dama, amma ba kuma yadda zai shaƙe shi ba har ya wuce masa maƙogwaro ko ya wuce baki. A'a, shaƙa dai ta madaidaiciya. To zai yi shaƙan sau uku. Wal istintharu, sai kuma ya face sau uku. An fahimta? Sai wa raddu mashir ra'asi, ɗazu ko in ce a halka ta baya mun yi magana akan shafar kai. Na ce in aka shafe shi daga goshi zuwa ƙeya farilla, to ka juyo daga ƙeya ka dawo goshi, to wannan sunna ne. Wa mashul uzunaini, sannan shafar kunnuwa. Yanda ake shafar kunnuwa shine idan shi ma an taɓa ruwa sai a sa yatsa manuniya, sai a sa yatsa manuniya a cikin ƙofar kunne, babbar yatsa sai ta dawo bayan fata kunne sai a murza, haka ake yi. To shi ma sunna ne. Wa tajdidul ma'i lahuma, sannan a sabunta ruwa lokacin da za a shafi kunnen. Ba wai da ka taɓa ruwa ka shafi kai ba kawai za ka taho ka shafi kunne, in kai haka ka bar sunna ɗaya. Amma yanda ake, idan ka gama shafar kai sai ka sake taɓa ruwa a hannunka sai ka yi shafar kunne, shine tajdidul ma'i lahuma, wato a sabunta ruwa dan me lahuma Ai li ajlihima, dan shafar kunnen da za a yi. Sai a tartibu bainal fara'idi, a jeran tafarillai. Menene ma'anan jeran tafarillai? Alqur'ani ya jeranta mana su. Ya allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kaga wannan farillan guda huɗu, Qur'ani wanke fuska ya fara faɗa, sannan ya ce sai wanke hannu zuwa gwiwar hannu, sannan sai shafar kai, sannan sai kafa. To ka jera su yadda Qur'ani ya jera su. Kenan bai kamata mutum ya wanko kafa ba, sannan ya zo ya wanke fuska, sannan ya koma ya shafi kai, sannan ya dawo ya wanke hannu. Kaga ya hargitsa, bai jeranta ba. To in yi haka ya bar sunna. Amma ya jeranta su yanda suke, to wannan ita ma sunna ce. Wannan su ne sunnoni guda takwas na alwala. Malam sai ya ce wa man nasiya fardan min a'dha'ihi. To yanzu zai mana wani bayani, ya kamata mu mai da hankali sosai saboda yana da muhimmanci wannan bayanin. Ya ce mutumin da ya manta farilla min a'dha'ihi, daga gaban shi, fa in tadhakkarahu bil qurbi, to idan ya tuna wannan farillar a nan kusa, fa'alahu wa ma ba'adahu, sai ya aikata ta da abin da ya bi bayanta. An fahimci wannan ko sai na yi ƙarin bayani? Mutum ne yake alwala, wanke fuska menene? Na san duk za a ce mun farilla ko? To kawai da ya zo ya yi kurkurar baki, ya shaƙa ruwa ya face, me zai yi? Ba fuska zai yi ba? Kawai sai ya manta, sai kawai ya kama wanke hannun shi zuwa idon sau, zuwa gwiwa. Ya wanke hannun dama ko ya wanke na hagu, sai ya tuna, me zai yi? Sai ya dawo ya wanke fuskar. To in ya wanke fuska, ai hannu ya riga ya wanke, wucewa zai yi? A'a, sai kuma ya sake wanke hannun again. Misali ya bar fuskar, sai da ya wanke hannu ya shafi kai, yana wanke ƙafa sai ya tuna, me zai yi? Ya tuna sai ya tuna ya manta bai wanke fuska ba, sai ya dawo ya wanke fuskar, sai ya sake wanke hannayen zuwa gwiwa, sai ya sake shafar kai, sai kuma ya wuce kafa. An fahimta? Shine idan mutum abin shine yake nufi da mutumin da ya tuna farilla ta alwala a wani gabashi wanda bai wanke ba, bai tuna ba sai ya tuna shi da wuri, shine ma'ana bil qurbi din, tazakkaruhu bil qurbi, ai ya tuna shi da wuri, fa'alahu, to sai ya dawo ya aikata wannan farillar da ya mance, wa ma ba'adahu, kuma sai ya jeranta abin da ke baya, ko da daman ya wanke shi to sai ya sake maimaitawa. Wa in tsala, amma idan ya ja lokaci, menene jan lokacin? Shine har sai da ka gama alwallar, har ma sai da ka bushe, shine kawai daga lokacin. In dai sai da ka bushe sannan ka tuna, to fa'alahu wahdahu, wannan farilla ita kaɗai za ka yi. Misali, kana alwala sai ka mance baka wanke fuska ba, baka tuna ba har ka ida alwala har ka tafi, sai bayan ka tafi ma sai ka tuna har ka bushe a lokacin, to yanzu kawai ruwa zaka samu, fuska kawai zaka wanke, shikenan. Ko kuma hannu ne ka mance zuwa gwiwa, baka tuna ba sai da ka gama alwala har ka bushe sannan ka tuna, ko kuma har ka tashi ka tafi sannan ka tuna, to kawai yanzu da ka samu ruwa wannan hannun da ka bance shi kaɗai zaka wanke. Saɓanin yanda idan kana cikin alwallan ne ko kuma baka bushe ba ka tuna, to in ka wanke wannan farillar duk abin da ya biyo bayan ta sai ka sake tasa shi. An fahimta? To wannan shine. Sai cewa yayi idan kuma aka yi ara shi ma kila har sai da ka je ka yi sallah sannan ka tuna, ah, kai ɗazu fa da na yi alwala ban wanke fuska ba, a ɗazu da na yi alwala ban shafi kaina ba, a ɗazu da na yi alwala ban wanke kafa ba, a ɗazu da na yi alwala ban wanke hannuna zuwa gwiwa ba, gashi kuma har ka yi sallah. To ya za ka yi? Sai ka dawo ka wanke wannan farillar da ka bari. Fuska ce ka bari, wanke ta. Hannu ne ka bari zuwa gwiwa, wanke shi. Ina yawan faɗin zuwa gwiwa dan shine farilla. Kun san zuwa bakin idon sau ba farilla ba ne ko? Kai ne ka manta baka shafa ba, to dawo ka shafe shi. Kafa ce, dawo ka shafa ka wanke. To amma bayan ka wanke sai a yaya, sai ka koma wannan sallar da kai sai ka sake ta. An fahimta? Shine wa a'ada ma salla qablahu. To sai ya dawo ya wanke, ya sake sallar in dai har ya sallaci sallah, to sai ya dawo ya sake. Sai ce amma wa in taraka sunnata, amma idan ya bar sunna, fa'alaha wala yu'idu sala, to zai sake wannan sunnar, zai aikata wannan sunnar, Amma ba zai sake sallah ba. To a nan ma akwai ƙarin bayani. Mutumin da ya mance kurkurar baki bai tuna ba sai yana shaƙa ruwa, to da ya shaƙa ruwa zai dawo ya kurkura bakin kuma ba sai ya sake shaƙa ruwan ba. Don me? Saboda sunna ce, jeranta sunnoni ba sunna ba ce, shi mustahabbi ne. Shi kuma mutum da ya bar mustahabbi a sallah ba ya da alwala, alwala shi ba ta yi kai ba ko da gangam ya bari. Haka mutumin da ya mance bai kurkura baki ba sai da ya fara wanke fuska sannan ya tuna, yaya zai yi? To tun da ka fara wanke fuska ai ka shiga farillai, to ba a barin farilla dan a dawo na sunna. So da haka baka tuna ba ka bar kurkura baki ko ka bar shaƙa ruwa sai da ka fara wanke fuska, to ba za ka baro fuska ka dawo ba, kawai za ka ci gaba da alwala sai ka ida ta tas, sai ka zo sai ka kurkuri bakin, shikenan. In shaƙa ruwa ce kawai sai ka zo ka shaƙa ruwa. An fahimta? Wato idan ka tuna sunna kana cikin sunna ta alwala, to sai ka dawo kai wannan sunnar ita kaɗai kawai, sai ka koma daga inda ka tsaya alwala ka sai ka ci gaba. Amma in baka tuna sunnar ba sai da ka fara yin farilla, wato ka fara wanke fuska, to a nan fa baka dawo ba, dan ba a sako sunna a dawo a yi farilla, ba a bar sako farilla a dawo a yi sunna. Kawai zaka ci gaba da alwala sai ka ida, sai ka dawo ka aikata wannan sunnar. To idan sai da ka je ka yi sallah sai ka tuna, a'a, ɗazu fa da na yi alwala ban yi kurkurar baki ba. To kurkurar baki menene? Sunna ce ko? To sai ka zo ka kurkure bakin, amma ba za ka sake wannan sallar ba. Daman ka yi wannan kurkurar bakin ne don ka ɗora alwallarka ta dawo daidai don sallar da za ka yi a gaba. Amma wannan da ka riga ka yi shikenan ta zamna. Ai ya za a ce a ta zauna? To ai ka tuna ba wai sallah ba, alwala ma an ce lokacin da ka fara farilla ba ka sako ka dawo don wannan sunnar da ka bari ba, balle sallah a ce za ka sake ta saboda sunna, ba a sakewa. An fahimta? Duk mutumin da ya manta sunna a alwallashi daga cikin sunnonin nan guda takwas, bai tuna ba sai bayan har yayi sallah, to kawai wannan sunnar ita kaɗai zai zo ya aikata, kuma sallar ba zai sake ba, kawai ya dai gyara alwallashi ce saboda sallar gaba. Allah sa an fahimta. Ya ce wa man nasiya lum'atan, duk mutumin da ya mance lum'a. Menene lum'a? Shine duk gurin da ya kamata ka wanke ruwa ya taɓa sai ka ƙetare shi ruwa bai taɓa ba, wani ɗan gurbi kaɗan. Misali a wankin hannu zuwa gwiwa sai ka bar wani wuri inda ruwa bai taɓa ba. Misali a wanke ƙafa sai ka bar wani wuri inda ruwa bai taɓa ba. Misali a wankin fuska sai ka bar wani wuri inda ruwa bai taɓa ba, shi ake cewa lum'a. To mutumin da ya bar lum'a ya manta, gasalaha wahadaha, to wannan kawai ita kaɗai zai wanke. Kaga ɗazu an ce farilla ta alwala in ka barta, idan a kusa ne kafin ka bushe za ka aikata ta da abin da biyo ta baya. In ko bayan ka bushe ne ka tuna, za ka wanke ta ita kaɗai wannan farilla ko. To amma lum'a ko a kusa ka tuna ko a nesa, kawai iya mahallinta za ka wanke. Shi yasa ce gasalaha wahadaha biniyatin, amma da niyyar wannan wankewar lum'a ce. Wa in salla qabla zalika ada, duk mutumin da ya bar lum'a a jikin shi bai tuna ba sai bayan yayi sallah ya gani ko aka faɗa mai ko ya tuna ya bari, to zai zo ya wanke wajen wannan lum'ar sannan kuma ya sake sallah. Me yasa? Saboda duk inda ake barin lum'a zaka iske farilla ce. Duk inda ake barin lum'a zaka iske farilla ce. To shi ya sanya in ko aka bar lum'a kenan kamar an bar wannan farillar ne ba aikata ba. Ka kula da gabanka gabaki ɗaya, duk inda ga lum'a to gurbin farilla ne. Sai ce wa man tazakkara al-madmadata wal istinshaqa ba'da an shara'a fil wajhi fala yarji'u ilayhi ma hatta yutimma wudu'ahu. Mutumin da ya mance kurkurar baki ko ya mance shaƙa ruwa bai tuna ba sai da ya fara wanke fuska, to ba ya baro wankin fuska ba ya dawo zuwa gare su, a'a ya ci gaba hatta yutimma wudu'ahu, har sai ya cika alwallar shi sai ya dawo. Wannan na riga na yi maganar shi a baya ko? Ko shine nace mutumin da ya manta sunna bai tuna ba sai da ya fara farilla, shine da na buga wannan misalin yanda ya bayani. To kawai ƙarin bayani ne cikin abin da na yi gaggawar faɗa dama. To wannan kenan. Sai malam ya ce to wa fada'iluhu, yanzu kuma zai gaya mana mustahabban alwala. To mustahabban nan shi ma kamar sunnoni bai gaya mana ko guda nawa ba ne. To mu lissafa mana shi ma mu gani. Na ɗaya at-tasmiya, na biyu as-siwaku, na uku az-zahir ala ad-darbati al-ula fil wajhi wal yadayn. Ala al-ghaslati al-ula ne a nan wannan ɗaba'ar tawa Nuska wannan tawa tana da kure. Wazza'idu alal ghaslati ula fil wajhi wal yadayn shine na uku. Na huɗu albidatu bi muqaddamin ra'si. Na biyar tartibu sunani. Na shida qillatul ma'i alal udwi. Na bakwai taqdimul yumna alal yusra. Bakin bakwai ya tsaya. Amma ga takhlilu asabi'il yadaini ko ga takhlilu asabi'ir rijlaini, ga takhlilul lihiyatil khafifa fil wudu'i dun al kasifa. Duka dai wato wannan abin da shi ya kawo kenan ko. Yace na farko daga cikin mustahabbai akwai at-tasmiya, shine farawa in zaka fara ka ce Bismillahir rahmanir rahim. To farawa da bismillahi, bismillahi shine tasmiya, wato in zaka alwala ka ce bismillahi. Na biyu a mustahabbai shine as-siwaku, yin aswaki. Wannan yin aswaki ɗin nan koda ya tsarkaka sa ka murza ka murza ka murza ka kurkure ka zubda, ka samu lada aswaki. Dan ka'ida koda mutum ya zo zai alwala sai ya zuba ruwa a baki kawai, sai kurkura kurkura zubda bai sa yatsa ba, to ya aikata sunnar alwala. Wannan yatsar da zai sa a matsayin aswaki take mustahabbi ne. Na uku daga mustahabban alwala az-za'idu alal ghaslatil ula fil wajhi wal yadaini. Wankewar da zaka wa fuskarka in ka wanke so ɗaya, in dai ta haɗe fuskar duka a wannan wankin ɗaya, to ka sauke na farillarka. Saboda haka wanki na biyu da zaka yi da na uku duk mustahabbai ne. Wasu malamai suka ce a wanki na biyu sunna ne, wanki na uku ne mustahabbi. Haka wanke hannu zuwa gwiwar hannu, in a wanki ɗaya ka tabbata ka haɗe hannun duka ya haɗu, to ka gama farillarka. Na biyu a matsayin sunna yake, na uku a matsayin mustahabbi. Me ya sanya sai ya dakatar da ka'idar akan cewa azza'idu ala algaslatil ula fil wajhi wal yadaini kaɗai, ya faɗi fuska da hannu kaɗai zuwa wuyan zuwa gwiwa? Dalili, daman shi kai so ɗaya ake shafa, saboda haka ba buƙata. Ita kuma ƙafa ba ƙirgawa ake ba, kawai wankewa ake har ta fita. Shi ya sanya kawai sai ga to in haka ne a farillan nan da ake magana daga fuska sai hannu su ne kawai ake iya ƙarawa wanki. To wannan wankin na farko farilla, na biyu sunna, na uku mustahabbi. Sai ce mustahabbi na gaba shine albidayatu bi muqaddamin ra'asi, farawa daga gaban goshi in za a shafi kai. Ko albidayatu bi muqaddamin ra'asi, farawa daga gaban goshi wajen wankin fuska da kuma wajen shafar kai, a tabbata inda aka za fara da gaban goshi lokacin da za a wanke fuska. To a nan me yake nufi? Ita dai a wanke fuskar daga dukanta tun daga gaban goshi wajibi ne. To amma ko da za ka ɗauka daga misali sai ta idonka sai ka yi sama ka shafo sannan ka dawo ƙasa ya yi. Amma mustahabi ya kamata daga sama za ka ɗauko ka yo ƙasa. Amma inda za ka ɗauka daga nan ƙasa ka yi sama, in dai ka kai can ɗin ya yi, amma ba haka ake so ba. To farawa daga gaban goshi a yo ƙasa ɗin, ka yo daga sama ka yo ƙasa, shine ake nufi da cewa mustahabbin da yake nufi, in ji malam. Sai ce wa tartibu sunani, sannan jeranta sunnoni a wankin hannu zuwa wuyan hannu, sannan kurkurar baki, sannan shaƙa ruwa, sannan facewa, ka yi su haka a jere mustahabbi ne. Sannan waqillatul ma'i alal udwi, sannan a karantar da ruwa akan gabbai, kar a riƙa zubar da ruwa fu in za a yi alwala, a yi ta shura ruwa da yawa, a'a ba a so. Mustahabbi a zuba ruwa kaɗan, amma ko ba tare da ƙaidi ba kuma. Kar a ce ruwa kaɗan sai ka ce to iya fiya wata ɗaya ake nufi, a'a, ai jikin wani da na wani ya sha bamban, jikin wani da kaushi, jikin wani da laushi, jikin wani mai kabri ne, jikin wani ɗan siriri ne kamar ni da sauransu. To abin da zai ishi wancan ba shi zai ishi wannan ba. Abin da dai ake so kawai kowanne in zai yi kar ya yi ɓanna, ya yi daidai wa daidai, shi ake nufi qillatul ma'i alal udwi. Sai kuma wa taqdimul yumna alal yusra. Idan za a wanke hannaye ko ƙafafuwa, tunda akwai na dama akwai na hagu, to a fara wanke ƙafar hannun dama sannan a wanke na hagu lokacin wankewa zuwa idon sau. Sannan in za a wanke lokacin wankewa zuwa gwiwa, a wanke na dama sannan na hagu. Sannan in za a wanke ƙafa, a wanke ta dama sannan ta hagu. Shine ma'ana gabatar da dama akan hagu.
Sai ce wa yajibu takhalilu asabi'il yadaini, amma wajibi ne fa tsefe yatsun hannu in za a yi alwala. Dan wani hadisi na Annabi alaihi salatu wasallam na cewa man lam yukhallil asabi'ahu khallalaha Allahu yawmal qiyamati bin nar, ko duk mutumin da in yana alwala baya tsatsefe yatsun hannun shi, to idan aka je lahira za a tsatsefe mai da wuta. Na yi bayanin menene tsatsefewa ko? Shine a sanya hannu a murza a wanke tsakanin yatsa da yatsa, kar a bar tsakanin haka nan. Wa yustahabu fi asabi'ir rijlaini, amma a wajen na tsatsefe yatsun kafa mustahabbi ne. Wato a na hannu wajibi ne, amma a na kafa mustahabbi ne. Sai ce wa yajibu takhalilul lihiyati al khafifa, gemu wanda yake sassauka. Na koyi bayanin ma'anar sassauƙan gemu ko? Shine gemun da ana ganin fatar haɓa a jikin gemun mai shi, komun tsawon gemun kuwa in dai bai lulluɓe fatar haɓa ba ana kallo, to ya zama khafif, to tsatsefe shi ya zama dole, wato murzawa wannan fatar ruwa ya iske ta. Amma idan gemun ya lulluɓe fatar ba a ganin fatar kwata-kwata, to ko da gajere ne ya zama alkasif, to wannan ba a tsefe shi, kawai za a bi ta kanshi da ruwa a wuce, ba dole sai an murza ba. Sai ce to takhalilu aliyatul khafifati fil wudu'i dunal kasifa, tsatsefe gemu sassauƙa a cikin alwala wanda ba mai duhu ba, ma'ana mai duhu banda shi kenan, ba sai an tsatsefe shi ba. Sai ce amma wajibu takhaliluha fil ghusli walau kana kasifa, amma idan a wankan janaba ne to ko mun duhun gemun sai an tsatsefe shi, ma'ana sai an murza shi. To wannan shine a karatunmu na yau. Ban san ba ko lokaci zai ba mu mu haɗa da abubuwan da ke warware alwala, bari mu gwada mu gani a gurguje. A faslun, wannan fasli ne, nawaqidul wudu'i ahdasun wa asbabun, abubuwan da suke warware alwala. Akwai hadasi, mun koyi magana hadasi a can baya ko, kaman bawali, ba haya da sauransu. Akwai kuma asbab, su ba su suke karya alwala ba akan kansu, amma suna jawo dalilin da alwallar za ta karye. To za mu yi magana su yanzu. Sai ce fal ahadasu, abubuwan da su akan kansu da sun faru su suke karya alwala kai tsaye, ga su nan guda biyar. Ya ce albawulu, akwai yin bawali, wal gha'idu, akwai gha'idi, yin ba haya kenan, wal rihu, akwai fitar iska, shine ake cewa tusa ko, wal mazwi, akwai fitar maziyi, wal wadayu, akwai wadiyi. Maziyi shine a wani ruwa mai ɗan yauƙi yauƙi kaɗan wanda yake fitowa mutum namiji ko mace lokacin da ya fara tunanin sha'awa ta ko ta hanyar kallon mace yana kallonta, ko mace tana kallon namiji, sha'awa ya kama har ya ji gaban shi ya jiƙa, maziyi ne. Haka ko in suna rungumayya da juna ko dai wani abu wannan wanda zai sanya mutum ya ji gaban shi ya jiƙa, to wannan maziyi ne, yana warware Allah. Shi kuma wadiyi yana bin bayan bawali ne, wani ruwa ne fari wanda ba shi da yabki, shi ne yana bin bayan bawali mafi yawa. To duka waɗannan guda biyar su ne a hadasu. Duk in aka ga ɗaya daga cikinsu ya faru da mutum, to ko da yana da alwala yanzu ya dawo bai da ita, alwallar shi ta warware. Sai ce amma al'asbab, abubuwan da su kuma sababi suke zama ga warware alwala ma ba su suke warware ba, amma ana tunanin ta dalilin su abun da ke warware alwala zai samu. Sai ce ga su. Na farko annau mustaqilu, barci mai nauyi yana warware alwala. Dan me? Ba shi ke warware alwala ba, amma ta iya yiwuwa kana barcin nan kayi rihi, iska ya fitan ma, wato kayi tusa, ba za ka iya ganewa ba. To shikenan wannan barcin yana iya jawo a yi tusa, tusa na warware alwala, to shikenan sai a ce barci ma ya warware alwala. Shi yasa aka ce as-saqil. Wanne ne barci saqili? Nan nauya. Wato daman barci kashi huɗu ne. Akwai barci mai nauyi kuma dogo, wannan yana warware alwala babu saɓani. Akwai barci mai nauyi gajere, yana warware alwala. To wanne ne barci mai nauyi? Shi ne barcin da in dai ka yi shi zai zamana wani ya shigo inda kake ko ya fita baka ji ba, ko kana da carbi a hannu sai ya kubce ya faɗi, to wannan ya zama barci mai nauyi kawai, saboda haka zai warware alwala. Akwai barci mara nauyi kuma gajere, to wannan an so yayi a sake alwala dan shi, amma ba zai warware alwala. Shine dan barcin da zai fusgi mutum, amma duk abin da ake yana ji haka yana sayar nan, to wannan shine shi wannan an so mutum ya sake alwala dan shi, amma dai bai warware ta ba. Akwai kuma barci wanda yake mara nauyi amma dogo, shi ma yana warware alwala.
Wannan dai a makan maganar barci kenan. To barci yana warware alwala a wannan sharuɗan. Wal igma'u, wato suma. Suma yana jawo mutum ya warware alwala, kamar suma saboda rashin lafiya, suma saboda buguwa da sauransu. Na ce buguwa ba ta maye ba, don sukuru ake cewa. Sai ce da sukuru, shi ma sukuru yana karya alwala. Me sukuru? Shine maye. An sha giya, an sha ƙwaya, an sha wani abu mai kawar da hankali. Wal jununu, da bugun aljani, ma'ana hauka. Idan ka haɗa waɗannan guda huɗu, da barci da suma da maye da bugun aljani, dukkansu kawai za ka iya cewa shine zawalil aƙali. In dai hankali ya gushe ta hanyar barci ko ta hanyar suma ko ta hanyar maye ko ta hanyar hauka, to dukansu waɗannan alwala tana warware. Duk mutumin da ya suma ya dawo sai ya sake alwala. Duk mutumin da ya maye ya dawo sai ya sake alwala. Duk mutumin da aljani ya buge shi ɗan ya hauka kaɗan ya dawo sai ya sake alwala. Duk mutumin da ya barci sai ya sake alwala. Abu na gaba shine alqubulatu, yin kiss da mace. Kai mata kiss, to shi ma ko ta maka kiss, shi ma na warware alwala. Walamsul mar'ati in qasada lazzata aw wajadaha, da shafar mace, amma da sharadi mutumin da ya shafi mace sai idan ya shafe ta da niyyar lazza, ya shafe ta daman dan sha'awa. To ko ya samu lazzar ko bai samu ba, lazza shine jin daɗi, to ko ya samu ko bai samu ba alwalar shi ta karye. Ko kuma a'a, farko da ya taɓa ta ba da niyyar sha'awa ya taɓa ta, amma yana taɓa ta sai sha'awar ta faɗo masa, to shi ma alwalar shi ta karye. Misali, mace ce ka zo za ka mata allura, kaga allura ai ba maganan sha'awa ba ce ya kawo, amma kana taɓa ta za ka mata allura sai sha'awar ta zo, to shikenan alwala ta warware. Sai mace ce kuka haɗu a mota, aka ce matsa ta matsa, kuka haɗa kafaɗa, kaga ka taɓa ta, amma wannan taɓawar ba niyyar lazza bace, ba sha'awa bace ta jawo, larura ce ta zama mota. To idan kuma kuna haɗa jikin sai sha'awar ta zo, ta karya alwallar. Amma idan irin wannan larura ce ta haɗa kuma har kuka rabu wani lazza ko wani tunani bai zo maka ba, to alwallarka bata karye ba. Da fata an gane. Wa masu zakari bi batinil kaffi, haka shafar al'auran namiji da tafin hannu ko bi batinil asabi'i ko da tafin yatsu, dukkansu yana warware alwala. Wa man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu'u. Duk mutumin da ya kokwanto shin wai ina da alwala ko ba, yayi alwala sai ya kokwanto wai na yi bawali ko ban yi ba, na yi ba haya ko ban yi ba, na yi rihi ko ban yi ba, na yi barci ko ban yi ba, to duk mutumin da ya kokwanto akan abin da ke warware alwala, ya tabbata na da alwallar, amma sai ya kokwanto shin yana da abin alwallan nan nashi ya samu ko bai samu ba, to alaihi wajaba alaihi wudu, kawai je saki alwala, hukuncin bai da alwala ne. Illa an yakuna muwaswisan falashi alaihi, sai dai ko idan mutum daman waswasi sana'a shi ne, to wannan dan yayi tunanin na yi ko ban yi ba, shikenan ba komai, sai istishabul asli. Ai asali dai ya san da alwala, ko yanzu yana tunanin ta warware ne ko bata warware ba, to daman ma abocin kokonto ne, to wannan shi ba komai, ba sai ya sake ba. Wajibu alaihi gaslu zakari kullihi min almazi. Mutumin da maziyi ya fitar mai, mun yi maganar maziyi shine ruwan da yake fitarwa mutum lokacin da sha'awa ta kama shi. To wannan mutumin da maziyi ya fitar masa, in zai yi tsarki sai ya wanke zakarin shi duka. Wala ya gasilul unsayaini, amma ba zai wanke marenan shi ba. Wal mazayi, to menene maziyi? Huwal ma'ul kharij inda shahawati sugura, shine ruwan da yake fitowa mutum lokacin da karamar sha'awa ta kama shi. Mecece karamar sha'awa? Shine shafe-shafe da mace ko tunaninta ko na abu. Babbar sha'awa kuma shine jima'i, shi ya sanya ya ce karamar sha'awa. To lokacin da karamar sha'awa ta kama mutum, wannan ruwan ya fitan masa, to shine maziyi. Wannan karamar sha'awan kuwa shine ta hanyar tafakkur, tunanin mace, ko mace ta yi tunanin namiji har haka ya faru, aw nazarin, ko kuma kallon mace daga namiji ko kallon namiji ga mace, aw gairihi, ko wani wannan, dukkan su idan dai maziyi ya fita ana wanke zakari ga baki ɗaya. Alhamdulillahi, za mu takaita karatunmu a nan, wanda yake shine halka na biyar. Insha Allah za mu haɗu a halka na shidda. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.